Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 7 na wannan course din forex trading, inda nake koya muku from A to Z yanda za ku fara forex trading ba tare da kun biya ko naira 5 ba. Sannan kuma a wannan course din ka bibiye mu from A to Z, in Allah ya yarda za ka kasance forex trader har zuwa kai ma lokacin da za ka iya buɗe academy, ko kuma kai ma ka zama mentor naka, ko ka rika koyarwa ko makamancin haka, domin za mu koya ma ne from A to Z. So a wannan part din za mu yi magana ne game da daga cikin abubuwan da ya kamata a ce ka sani as a forex trader. Su muke magana a kai daga part 5. So wannan shine muna part 7, shi ma za mu yi magana ne daga cikin abubuwan. So in baka kalla part 1 zuwa part 5 ba, in Allah ya yarda ka duba karkashin wannan a bidiyon, za ka ga a part 1 zuwa part 5, ka duba ka kalle su kamin ka da wannan part 7 din. So a takaice, a wannan part din za mu yi magana ne game da abin da ake kira leverage, sai kuma equity, margin da kuma balance. So a takaice kenan. So menene wannan leverage din? Menene ake kira leverage? Abin da kawai ake kira leverage shine kaman kuɗin da broker za su baka domin ka yi trading da shi. Misali yanzu kana da $100, $100. In kana da $100, in kana da $100, sai kake so ka sayi gold na $10,000. So akwai kuɗin da broker za su ara ma. Za mu zo kan brokers a nan gaba, but ka fahimci wannan kawai. Akwai kuɗin da za su ara ma, ko kuma trading platform na ko broker za su ara ma domin ka iya sayan gold na $10,000. Da $100,000 kawai ka ɗauka leverage shine ka iya controlling capital more than kuɗin da kake da shi. Ka ɗauke shi kawai shine leverage. Idan kana da $100, leverage zai baka dama ka yi controlling capital fiye da kuɗin da kake da shi. Misali yanzu kana da $100 za ka fara trading da shi. So leverage zai taimaka ma wurin iya controlling ka iya siya da siyarwa da kuɗin da ya fi $100 da kake da shi. Ban san ko kun gane ba. Misali yanzu nan in kana da $100, sai ka amfani da 1 ratio 100 leverage. So that means with $100 za ka iya siyan product, za ka iya siyan capital, ko za ka iya siyan wani pair, za ka iya siyan wani pair worth $10,000. $100 kake da shi, amma za ka iya siyan abun $10,000. Za a ara ma kuɗi na ce to ka yi trading da shi. Shine kawai leverage, ka ɗauka wannan. So yawan leverage naka, yawan risk naka. Ba san ko kun gane ba. So ka fahimci wannan. Tunda mun ce leverage, ka iya controlling capital fiye da kuɗin da kake da shi a cikin wallet naka. In kana da 100,000 ne a ciki, ka iya siyan abun 500,000. Misali yanzu kai ne kake so ka je kana saya da sayarwa na tomato. Misali idan ka je, maybe kana da customer, sai ka je wurin customer naka da 100,000, sai ya baka tumatir na miliyon 1, ya ce ka je ka siyar. To haka shi ma leverage yake. Ban san ko kun gane ba. Ko ni ne nake da shago, sai kake zuwa za ka sai tumatir wurina misali, ko sai kana da 100,000, sai in ce to da 100,000n ka za ka iya kwasan tumatir na 1 million ka je ka siyar. Ban san ko kun gane ba. But in ka kwasa tumatir na 1 million din nan, kada 100,000 na yayi, kada 900,000 ɗina yayi ciwo. Shine kawai. Ban san ko kun gane ba. Shine ake kira leverage. So yawan leverage naka, yawan risk naka. Ban san ko kun gane ba. So a takaice kawai shine leverage. As a new trader ko kuma trader wayanda kake da ƙarfi wurin risk management, maganan gaskiya ba a amfani da leverage yayi yawa, ba amfani da leverage mai yawa as a trader. So a takaice kawai shine leverage. Kada na cika ku da wani surutu, ko ku fahimci menene wannan. In kuka fahimci wannan kawai shikenan. Ina fatan kun gane. So za mu zo kan leverage lokacin da za mu yi creating account da broker, kar ku damu da wannan. Sai abu na biyu da za mu yi magana shine abin da ake kira equity da kuma margin, sai balance. Menene equity? Menene margin? Menene balance? Yanzu bari mu ɗauki misali. In ka zo forex account naka, wato in ka zo trading platform naka, terminal naka, za ka ga akwai balance, akwai equity, akwai margin. Haka ne? So wa'annan abubuwan, they are very very important. Kawai abin da ke kamata ka sani shine idan ka ga balance, yana nufin kuɗin da kake da shi a cikin wallet naka, duka kuɗin da kake da shi a wallet naka wanda yake baka cikin kowane trade, ba kowane irin baka da irin baka dai cikin kowane trade, total balance naka shine balance din nan. Idan aka zo wurin equity kuma, abin da ake nufi da equity shine balance naka plus unrealized profit ko kuma loss. Yanzu bari mu ɗauka misali, yanzu na shiga trade, bari in ɗauki, bari in sa 1 as my lot size ko gani. In na shiga trade, misali na yi buy, in kuka duba equity ɗin nan shine wannan positions ɗina ɗin nan, Positions ina ɗinnan plus balance ɗina shine equity. Kun ga ina da minus nawa a nan? Kuga minus, in kuka duba za a ga total balance bai canzawa, amma equity fa yana canzawa, saboda equity shine za a yi plusing positions da ka shiga ga baki ɗaya plus balance naka, shine equity. Idan kana cin minus ne, to za a yi ta minusing positions naka ɗin nan a cikin balance naka, sai baka equity. Kawai shine equity. Abin da zaka ɗauka equity shine positions naka plus your balance, wato in kana cikin profit ne ko kana cikin loss ne, plus your menene? Balance, zai baka equity. Yanzu bari in clear wayan abubuwan. Kun ga equity ɗin nan, kun ga equity yana canzawa. As wannan na canzawa, equity zai riƙa canzawa, amma balance ba zai canza ba. Ba sai kun gane ba. Except idan equity naka ya zo ya je zero, to balance naka ma zai koma zero automatically. Yanzu nan kamar yadda kuke gani, yanzu kamar yadda kuke gani, inda zan fita market din, bari in closing position din. In na closing position, kun ga balance ina ya canza. Kun ga balance ina ya canza, equity ma ya canza. Ban san ko kun fahimci maganan ba. Ina fatan ku gane. So ka ɗauka kawai equity shine balance naka plus positions da ka shiga, shine equity naka. Ban san ko kun gane ba. Margin kuma shine locked amount wanda ake requiring kamin ka iya ɗauka position, kamin ka iya siya ko ka siyar. Ban san kun gane ba. Kamin saboda position naka ya zama maintain. Yanzu da zan yi buy kuma, da zan yi buy, za ku ga an ce menene? Free margin. Kun ga margin, that means nawa ne wannan locked position din a wannan abin da na shiga? Ga locked position, kuɗin da aka yi locking wanda zan iya amfani da shi in yi wannan, in ɗauki wannan position ɗin. Ban san ko kun gane ba. Za a ga an ce free margin. Free margin yana so ya nuna mun cewa zan iya shiga wani position kuma, tunda ina da kuɗi da ya kai haka, kuma zan iya shiga wani position kuma. Yanzu bari in sake shiga wani position ku gani. Bari in sake buy. In na yi buy, za ku ga, kun ga free margin ɗin ya ragu, wannan ya ƙaru, haka ne? So da zarar ina shiga position, free margin zai riƙa raguwa, margin zai riƙa ƙaruwa. Shi free margin ɗin nan, da zarar na shiga position da zai cinye kuɗi na gabaki ɗaya, free margin zai ƙare, margin zai rage. Broker ma ba za su bari ba. Saboda me? Saboda su yi protecting capital naka. Ban san ko kun gane ba. Yanzu da zan ɗauki lot size in sa 100 misali, ga ba zai yi ba. Bari in sa lot size ina 10. In sa lot size ina 10 kuma. Yanzu kamar yadda kuke gani, in kuka duba, kun ga margin, total abin da nake bukata in yi, in ɗauki wannan trade ɗin kenan. Kun gane? Total abin da nake bukata position da na shiga ɗin nan ya je kenan. Kun ga free margin, kun ga free margin. Yanzu da free margin ɗina zai ƙare, zai fitar da ni daga kasuwa. Ban san kun gane ba. Za ga balance equity ɗin nan zai koma a daidai balance ɗin nan. Ban san ko kun gane ba. Ban san ko kuna fahimta magana na ba. To a takaice shine game da wannan margin, equity da kuma da balance ko. So a takaice kenan. In kuka fahimci wannan, zai amfane ku sosai sosai. Ina fatan kuna ganewa. So ku kaddara kawai margin shine total irin ba abinda kuɗin da ake bukata kamin ka iya taking wani position. Ba san kun gane ba. Balance shine total amount da kake da shi a cikin wallet naka. Shi kuma equity naka shine profit naka plus balance, ko kuma loss naka plus balance. Ina fatan kuna fahimta. Wannan shine a takaice, a takaicen takaitawa. Muka ce leverage, mun yi bayani akan leverage is very very important. Muka ce margin da equity, they are very important as well. Ina fatan kun gane. So yanzu bari mu je next video domin mu san menene take profit da kuma stop loss.